Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Mabruka. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana liking da comment, sannan da sharing. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mabruka kashi na 33. Oh, sorry. Dokina na same shi ne a wani yammaci da na fita yawon shan iska cikin daji lokacin ina shirye-shiryen shiga jami'a. Tsaka da gudun ceton rai saboda wasu baƙin jangulawa da suka shigo dajin don farautar mutanen sarki. Saboda sun samu labarin sarki ya yi tafiya zuwa tsaunin sihiri kuma ba zai dawo ba sai bayan lokaci mai tsawo. Shi ne suka ɗauki wannan sa'ar. To ina cikin gudun don sun biyo ni. Duk na galabaita kuma na kasa samun kuzarin yin tsafi don ceton raina. Kwatsam sai ga dokin ya bayyana gabana, ya sunkuya alamar in hau. Aikan ban jira komi ba. Na haye ya ɓace da ni cikin gudu tamkar guguwa. Bai sauke ni a ko'ina ba sai bakin tantina. Yana ajiye ni nausa cikin duwatsu, da kallo na bi bayansa cike da tarin mamaki. To sai da na bawa Innaji labarin shine ta bincike. Ta gano jinni ne shi amma musulmi. Ya zo ne don taimako na kuma ya ci gaba da bani taimako tuƙuru. Nakan yi masa magana ya amsa min ta isharar haniniya. Nakan kuma aike shi duk ya je ya yi min yadda na ce. Ikon Allah, sai ga ni da saurare. To Allah biya shi alkhairi. Amin, ya amsa. Ta kusa cewa, to me yasa duk cikin dajin kai ɗaya aka sanya yayi karatun zamani? Ni ma na sha yi wa kaina wannan tambayar har sai da na tambayi sarki, ya ce min ya yi mafarkin ne tun ina jariri. Wai wata rana zan yi rayuwa cikin birni kuma cikin masu ilimin zamani. Shi ne ya ƙudurta in dai na rayu zai saka ni nima na yi ilimin tunda su ba su yi ba. Ikon Allah. Gashi mashiriki amma Allah ya yi masa baiwar mafarkin kuma ya zama gaskiya. Ai kun kowane bawa da kika gani, Allah kaɗai ya san irin baiwar da ya yi masa. Haka ne, Allah ya kare mu da baiwar alkhairori. Amin ruhin Sabir. Dukan wasa ta kai wa chest nasa, ya damƙe hannun ya jefa cikin bakinsa ya soma tsotsa. Kicikicin ƙwacewa take yi amma ya riƙe ta gam. Jiki a sake ta lafiya a jikinsa tana mai da numfashi. Ya zuro harshensa ta bayan kunnenta yana yi mata tafiyar tsutsa. Ƙanƙame ta cikin wani irin yanayi kuma in a cracking voice ta ce, "My king, I love you." "Me too, sweetie," ya furta yana mai haɗe bakinsu. Shiru ya ratsa wurin, baka jin komai sai sautin fitar numfashinsu da ke sauka a sannu. Zuwa can Mabaruka ta janye jikinta ta tashi zaune. Hannunta sarƙe cikin nasa, cikin cool voice ta ce, "My king, don Allah an jima kaɗan kai ni gida na gaida su Ummi man." Maido ta jikinsa ya kuma ya soma magana cikin shigar rarrashi. "Queen, Abba faɗa zai yi in har ya gan mu yanzu. Ki yi haƙuri, zuwa nan da mu kai ko da 4 weeks ne sai in kai ki." "Tam, Allah ya kai mu lafiya," ta amsa cikin annashuwa. "Amin, my happiness," shi ma ya amsa cike da jin daɗi. Kicin take gyarawa bayan kammala girkin lunch da ta yi ba da jimawa ba. Bayan kammala goge-gogen sai ta tsaya cak. Murmushi ta saki cikin cije lips ta ce, "Ya Allah ya bar ƙaunarmu da juna bisa amana ni da mijina. Amin, queen." A hanzarce ta juyo ya ware mata hannayensa. Ta tafi cikin sassarfa ta shige ya kulle yana sunsunar wuyanta. Dan shaƙar ƙamshin humrar da ta yi amfani da shi. "Queen, tare da baƙi nake fa," ya raɗa mata. "Su waye?" Ta ce ita ma cikin raɗa. "Zo mu je ki gansu." Ya tallabo ta. Duk yadda ta so ƙwacewa riƙon amma ya ƙi bata damar haka.
Mashkur, Muktar tare da matayensu ne zazzaune cikin falo, kowa manne jikin matarsa. Da ƙarfi ta fuske ta isa tsakiyar falon, ta rasa wurin wa za ta soma zuwa, sai kawai ta soma duban su ɗaya bayan ɗaya, fuskar ta cike da tsantsar murna. Su ne suka taso a tare suka rungume ta. Maryama ta lalubi kunnenta ta raɗa mata, "Kin yi kyau hajiyata, da alama a tare muka ɗau hanyar zama mommies." Harara ta zabga mata ta ko ƙyalƙyale da dariya, su Madina na taya ta. A tare suka yi lunch cikin jin daɗi da walwala. Mazajen suka fita zuwa wani anguwa, su kuma bayan gabatar da sallar azahar sai suka nufi rumfar shan iska da ke bayan gida. Mabaruka ta cika masu babban tire da yankakkun fruit masu sanyi, suna sha suna kuma hirarsu. Sun nutsa cikin hirar yau da kullum wanda ya shafi zamantakewar aure. Madina ta gyara zaman hannunta saman goshinta ta ce, "Sisters, ina cikin matsala fa." Take suka ɗauke dariyarsu suka zuba mata idanu cike da son jin ƙarin bayani. Kamar za ta yi kuka ta soma ba su bayanin. "Wallahi ya Muktar baya isa ta. Ma'ana ba na samun gamsuwa da shi yayin da muke gudanar da sunnar aure, kuma a da ba haka nake ji ba, a kwanakin nan ne abin ya canja min." Ƙara zara idanunsa suka yi a kanta, hawaye suka zubo mata, bata damu da ta share ba.
Ta ci gaba da cewa, ba na son ya sani dan zan ji kunya ya gane ina cikin jinsin mabukata, saboda haka nake neman da ku taimake ni da mafita, please. Yanzu kallon tausayi suke binta da shi, barin ma da suka tana kuka. Stop crying, sis, kowa da irin tashi jarabtar, ni kuma nawa ni ce bana isar shi da alama, dan har zan biye masa to zai iya kwana yana abu ɗaya. Wallahi duk lamarin auren ya fice min akai. Allah har fargabar ya dawo gida nake yi. Sannan don wani rainin hankali sai ya ce sai dai na soma neman sa. Hakan na ɓata min rai matuƙa. Wallahi wani zuban har kuka nake yi a ɓoye saboda sosai lamarin ke takura ni. Maryama ta ƙarasa ita ma cikin zubar ƙwalla. Jigum suka yi zuwa can Murjana ta yamutsa fuska tana mai cewa, wallahi ta nake ni ɗaya nake cikin matsalar takurawa yayin kwanciyar aure. Ashe dai abin har da masu kama da ustazai su ma haka suke ba sauƙi. Ban san sanda dariya ta kubce musu ba jin ƙarshen zancen Murjana. Mabaruka ta ɗauka kankana ta gutsara tare da limshe idanu. Ta jingina da jikin Madina sannan ta ce, Madina abar dubawa ce, haka ke ma taki Maryama, amma ke Murjana dama kake da buƙata ai. Cikin tura baki Murjana ta ce, wallahi anti dama sai da na raya haka zaki ce min. Murmushi Mabaruka ta juyo tana mai fuskantar Madina ta ce, Dina, mafita ɗaya ce zuwa biyu a gare ki shine ki yawaita yi masa girki mai ɗauke da sinadaran ƙarin kuzari da nau'ikan drinks masu sanya jin buƙatuwa. Haka yayin da kuka zo harkar ki nuna kin fi buƙatar wasanni sosai kafin komi ya kankama. Kuma lallai dole ki rage shan kayan da Ummi ta bamu don ina ga su ne suke sanya miki yawan jin design. Shiru suka yi suna jinjina lamarin. Ta ɗora, ke kuma Maryama, ai duk inda namiji yake sarki ne mai mulki musamman cikin masarautarsa. Da haka haƙuri zaki ta yi da shi tunda shi ɗin haka Allah ya yi shi mai yawan buƙatuwa ne kamar ɗan uwansa. A mulkin ne dai suka sha bamban. Ta ƙarasa cike da tsokana. Harara Maryama ta zabga mata, mun gode Maburu, kuma zan jarraba shawararki in Allah ya sa, cewar Madina. Murmushi ta ɗan kai mata mintsili a cinya tana cewa, shegiya dama na san za a rana ai, wannan irin son aure naki ai ya isa. Zabura ta cikin ƙara ta ce, to na ji iya sharri. Suka ƙyalƙyale da dariya. Maryama ta kamo kunnen Mabaruka ta murɗa kaɗan ta ce, wato ni ba za ki bani mafita ba ko? Ta ne mata ido ɗaya ta yi cikin gumtse dariya ta ce, ke ko na bawa mafita, haƙuri fa na ce ki. Tarar Murjana ta arshe, am, ai kam haƙuri shine babban mafita. Anti ki daure ki ta miƙawa kawai tunda ke ce Allah ya bashi domin hutawa da samun natsuwa. A fusace ta kawo Murjana duka ta goce cikin dariya. Madina na taya ta. Haka suka yi ta raha da juna suna kuma yi wa juna fashin baki akan matsalolin da ke damun su. Sai bayan sallar la'asar mazajen nasu suka dawo, kowa ya ɗauki matarsa ya nufi gida. Sun rabu akan cewa next week gidan Umma za su haɗe. Tsira masa idanu ta cike da mamakin yanayin da ta gan shi alhalin ba haka ya fita ba. Cikin sanyin jiki ta tako zuwa inda yake zaune dafe da kansa. Ta zube a gabansa ya buɗe idanun wanda suka soma red. Ga jijiyoyin head nasa nan sun firfito raɗa-raɗa. In har ba gizo idanunta ke yi mata ba, lalle har da ruwan ƙwalla ta hango cikin idanun nasa. Mine baka da lafiya ne? Na ka dawo cikin damuwa alhalin ba haka ka fita ba. Ta yi maganar cike da damuwa. Kamo ta ya zaunar gefen sai fuskance ta hannayensa tallabe da chest nata ya soma magana. Queen, hakika Baffa yana neman zame min fitina, sai yanzu na ƙara jaddada ya ci sunansa na Baffa masifa da su Broza suka bashi. To fa me ya maka ne mine? Ya kunno min wuta ya matsa min akan dole sai na ajiye aikina na koma Katsina wurinsa da zama ta dindindin, ni kuma wallahi ba inda zane. Da haka yanzu na yanke shawarar ban ƙara zuwa inda yake saboda dan ya ga na damu da shi har yake son jagula min lissafi. Rutse idanunsa hannunsa ta yi cikin kwantar da murya ta ce, calm down my king. In rai ya ɓaci hankali ke kamo sa, buƙatar Baffa ba mai damuwa ba ce balle har ya dagula maka rayuwa irin haka, domin ka fi kowa sanin shi ɗin uba ne a gare ka mai iko da kai da baka umarni akan duk yadda yake muradi in har bai saba addinin Islama ba. Haka kuma ya zame maka dole ka yi wa lamarinsa duba na tsanaki. Dan Allah haske naka amsa buƙatarsa ko don rashin haihuwar da Allah bai bashi ba. Enough queen, ya faɗa cikin tsawa ya ci gaba da cewa, ba zan ɓata wa Abba don in faranta wa Baffa ba. Saboda kin fi kowa sanin ni ne director a kamfanin Abba, haka shi ma uba yake gare ni tun kafin in gano cewa Baffa jinin mahaifina ne, da shi na saba. Saboda haka dan Allah ban son sake jin bakin ki cikin wannan maganar. Man wa me yayi zafi ne akan zancen nan wanda zaka baka dama kanka? Dafe kansa ya ce, baki san waye Baffa ba a fannin masifa. Kwanaki Maryama ta bani labarin sa kaf amma ban ɗauka haka yake ba. Shi yasa na ce ba zan taɓa zama da shi ba. Fakat na gama magana. Ya tashi fu da kallo ta bi shi kanta ya dim. Har ya shige room nasa ya bugo door ɗin da ƙarfi. Me ke faruwa da mijina ne? Ta ce cikin ranta. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta bayansa amma sai ta samu ya kulle ƙofar.
Istighfar ta soma ja cikin ranta saboda korar sheɗan da yake shirin raɓarta. A take kuwa ta ji nauyin da ya nemi danne mata heart ya baje. Murmushi ta saki ta ja tsinin hancinta tana mai furta, "Mai Sabir rigima rigima ba." Haka ta ci gaba da aikin haɗa super, amma ranta a jagule yake. Dan ma tana ambatan sunan Allah, wanda hakan ya taimaka ƙwarai wurin rage mata damuwa. Tana zaune saman sallaya a cikin falo, zikiri take yi kafin a yi kiran sallar magarib. Ya fito sanye da jallabiya mai hula. Bai duba inda take ba, ya fice zuwa masjid. Ciza lips nata ta yi tana mai ƙoƙarin mai da ƙwallon da yake son zubo mata. Watsar da lamarin ta yi ta miƙe domin ta da iƙama don jin an soma kiraye-kirayen sallah. Sadda ya dawo tana kwance a saman three-seater, ya yi so ya zauna gefenta tana jin sa tai kamar ba ta san da zamansa ba ma. Cikin sanyin murya ya ce, "Heartbeat, afuwar raina ne yake a ɓace ɗazun, ke kuma kika nemi sake tunzura ni, amma yanzu na huce, ke ma ki huce dan Allah."
Daga kwancen ta ce, "Ya wuce, Allah ya yafe mu baki ɗaya." "Amin amaryar Sabir mai yawan haƙuri," ya furta cikin sigar tsokana. Tashi zaune ta cikin hararar wasa ta ce, "Ai yanzu kam ka zama magajin Baffa masifa, dan baka ci sunarka ba. Ka ji in gaya maka." Rankwashi ya kawo mata ta goce cikin dariya ta kuma cewa, "Allah in har ka sake yi min fushin rashin gaskiya irin wannan, sai ka yi kwanar zaune kana aikin bani haƙuri, ni kuma na ƙi kula ka." Ƙanƙame ta yi lalube bakinta sai da suka ɗauki lokaci sannan ya zare harshen sai ya sauke saman wuyarta. Cikin jan numfashi ya furta, "Ni da ke haɗin Allah ne, zumata." Noƙewa ta yi jin yadda tsigar jikinta ke tashi, ya shafo cikinta. "My baby, kana buƙatar kulawar daddy ko? O tam, jira ni yanzu za mu gana, amma ba laifina ba ne ba. Ta mommy ce da ta riƙa gudu na kwana 2." Dariya ta ƙyalƙyale da shi ganin yadda ya dage sai magana yake da wanda bai san meye rayuwa ba. Cikin nishaɗi suka kammala cin super, inda Sabir ya ta yaban girkin, ita kuwa sai ƙara masa plate take yi a gefen sa wai santi yake yi. Zaune suke a tsakiyar falo saman rug, ya miƙe legs ta yi pillow da su, hannunsa cikin sumar kanta. Lamo ta idanunta lumshe da alamar barci take, shi kuma ya mai da hankali kan news da ake gabatarwa cikin TV. Ringing ɗin wayar sai ya sa ta zabura sakamakon yana kusa da kunnenta. Kama ta yana furta, "Sorry, brother ne ya tashe ki." Limshe idanu ta tare da komawa ta kwanta, shi kuma ya picking call ɗin. A yadda ke amsa wayar ta gano akan buƙatar Baffa suke tattaunawa, wanda yake son juyewa ya koma masu faɗa, domin a zafin Sabir ke jaddada mashi ba wanda ya isa sa shi komawa garin Katsina. Chest nashi take shafa, idanunta cikin nashi tana girgiza mashi kai alamar ya bari. Numfashi ya ja ya sauya zancen ta hanyar cewa, "Wai ka je gidan Umma kuwa?" Bata ji amsar Mashukur da ya bashi ba, sai ganin ya tsinke kiran ta kuma cikin faɗa yake cewa, "Ba inda zani wani haƙuri, ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Me aka yi kuma mai?" Dogon tsaki ya ja sannan ya amsa, "Su Broza ne suka samu matsala yau. Kwanan Maryama 2 kenan a gidan Umma, ita kuma Umman ta gargaɗi Broza akan kada ya sake tako mata zuwa gida. Shine fa tun jiya nake tambayar shi me ya haɗa su, amma ki sanar da ni, wai shi dai in je in lallaɓi Umma ta bar shi ya zo gidan. Ni kuma na ce ban zuwa ko ina sai na ji abin da ya faru, to ya ki sanar da ni, don haka ba inda zani." Ya salam. Man, kai ma kana da laifi. Ai tunda ya ki buɗe maka sirrin lamarin ba sai ka haƙura ka je a haka nan ba. Kada baka manta Allah subhanahu wata'ala ya hane mu da yawan bincike akan abin da yake ɓoyewa. Please ka rabu da shi da son jin lamarin, sannan ina son ka amince. Ka amince min gobe mu je tare. Kallanta ya ta marare ce, don Allah kada ka ce a'a. Shikenan, Allah ya kai mu goben lafiya, ya furta a hankali. Ta amsa da amin. Kama ta yi suka miƙe, ya matse ta a jikinsa yana mintsilin fatar gefen cikinta. A hankali ya ce, "Mu je yau dai ki yi aikin lada tunda na ɗaga legs kwana 2 ba a nemi kaɗan ba." Cikin jin kunya ta nemi zamewa, ya riƙe ta da kyau yana ci gaba da tsokanarta. Washe gari da misalin ƙarfe 10 suka isa gidan Umma. Sun same ta tana karyawa sosai, ta ji daɗin ganin su bayan gaisuwa da ya biyo baya. Sai Sabir ya matsa kusa da Umma. Kafin ya ce komai Umma ta tare shi, "Ban san jin komai daga gare ku Sabir. Aure ne dai mu muka ce mun ji mun gani, shi yasa ya samu damar wulaƙanta min ɗiya, wai har da duka. To ka sanar masa takardar ta nake son gani kawai, ba wani dogon jawabi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka faɗa a tare cike da tashin hankali. Umma, wai me ya kawo afkuwar wannan al'amarin da har ya zafafa haka ne? Mabaruka ta ce cikin rawar murya. Room ɗin Maryama Umman ta nuna mata da yatsa tana cewa, "Tana ciki, shiga ki tambaye ta. Dan ni ma ban san komai ba sai mari kawai da ta ce yayi mata, amma dalilin faruwar marin ta ki faɗa har yau." Miƙewa ta jiki a sake ta nufi hanyar ɗakin yayin da Sabir ya gurfana gaban Umma ya yi ta roƙonta har ya yi nasarar amincewarta akan ta janye Mashkur ya zo gidan. Cike da farin ciki Sabir ya fice don ɗaukar brother nasa. Bayan fitar shi Umma ta shige bedroom cike da mamakin ƙaunar da suke yi wa juna, tamkar waɗanda suka yi wa rayuwa cikin ɗimbin.
Ɗumin mahaifa ɗaya, wato twins. Ta samu Maryama ta yi daidai sai ta yi ɗaiɗai sai sharar bacci take yi. Ta ƙure AC da fan, ba ta ko jin sanyi. Dubi da take cikin bingilalliyar riga. Zama ta gefenta ta ja yatsar ƙafarta ta ɗan motsa kaɗan, baki ture. "Wallahi brother, zan karta ma rashin mutunci tam." Abin da ta ce kenan cikin magagin barci ta koma rubda ciki. Murmushi Mabaruka ta yi ta kuma jan yatsar da ƙarfi ta farka a firgice. Ganin wacce ke gefen ta yasa ta saki murmushi. Ta sauka zuwa toilet, bata jima ba ta fito ta zauna gefen Mabaruka. Tana cewa, "Sannu madam, kayan second brother. Ke ma sannu mai daka barkono." Sai da ta cilla mata rara sannan ta amsa, "Yauwa, ya san ranki?" Girgiza kai Mabaruka ta tare da gyara zama ta soma magana in serious. "Me haka kika yi, Maryama? Me ke damun ki da har kika kasa adana sirrinki? To in har ba takura, ina so ki sanar da ni ta ina matsalar ya faru." Jan numfashin Maryama ta amsa, "Babu komai sai ɓacin rai, kuma ba kasa adana sirri na ne ba, takaici ne ya ishe ni, sannan shine ya janyo komai ai." To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mi ba nike muku fatan alkhairi.
Assalamu.